Da ya raba su da mazajensu ko kuma abin da ya raba ka da matarka, inda al'umma suke dubawa su haska su ga cewa kaddara ce ko ganganci. To a yau ma da yardar Allah na yi zabarin wata bazawara inda za mu tattauna da ita ku ji irin labarinta. Sunana dai Asma'u Sadiq Baby Nice kamar da ku sani, kuma insha Allah yanzu za mu fara tattaunawa kai tsaye. Baiwa Allah, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Barka ka dai, salamu alaikum.
Kamar yadda aka sani, shirin Kaddara ko Ganganci shiri ne da yake kawo matsaloli a tattauna, musamman ma abin da ya raba aure, ba don komai ba saboda ya zama darasi akan waɗanda suke ƙoƙarin raba aurensu ko kuma suke halayya makamanciyar wadda auren zai iya zama kaddara ko ganganci. Don haka shi isa kowane makon muke farawa tun daga tushe, ya aka yi aka haɗu ma aka tsara auren har aka je ga zamantakewar gidan auren, kuma har a ƙarshe aka samu ƙaddarar rabuwa ko kuma ganganci. Za mu so mu ji wato ya aka yi kuka haɗu da masoyin naki tun a farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Mun haɗu ne dai da shi a wani gidan biki da na je.
Na'am.
To da na je dai a gun dawowa na da zan tafi gida, a nan ya gani. To ya dinga bi na, dinga bi na, ni dai ban tsaya ba tunda daga gun gidan bikin zuwa gida ba nisa.
Na'am.
To bayan na shiga gida lokacin mangariba ya yi. To bayan na shiga gida sai kuma can an jima aka turo aka ce ana kira na. To bayan na fito sai na ga shi ne. Bayan na fito nake tambayan shi lafiya, sai yake ce min so da ƙauna ne ya kawo shi. Inda dai ban dai ce mishi wani abu a lokacin. Na yi shiru, ya dai ƙara min magana. Na ce mai to zan dai yi tunani a kai.
Ma'ana dai ya nuna alamun kin shiga ransa.
Yawwa.
Yana son ki.
Haka.
Yana son kuma ki bashi dama.
Yawwa, to sai na juya zan tafi ya sake tsayar da ni. Inda ya nuna min cewa to ya zo kuma ya daga fitowa na ni zan tafi. Sai dai na tsaya.
Aka ɗan yi zancen soyayya.
Aka dai ɗan zance. Na tashi zan tafi ya sa hannu a aljihu ya kawo kuɗi zai bani. Na nuna mai dai gaskiya a'a. Ya dai ta mun magiya dai na nuna mishi a'a. Dan ni na ga to daga zuwan shi ya za a yi kuma mutum daga zuwa ya kawo abu ya bani.
Kuma dai rai dai da kuɗi dai da abinci ne sai ka ɗan doja, amma 'yan kuɗaɗe dai kin ga.
To shine dai sai na karɓa. Bayan na karɓa na shiga gida inda na duba sai na ga a lokacin 20,000 ne.
20,000.
20,000 ya kawo ya bani.
Amma a lokacin ne kamar shekara nawa kenan 20,000? Na kin ga yanzu 20,000 wata gani take ba wani kuɗi ba ne ba. Amma a wancan lokacin an daɗe.
Zai kai kamar shekara 12 haka. To kin ga lokacin ai 20,000 kuɗi ne.
A gaskiya. To ya kika ji amma da kika ji wannan kuɗin kika ji son sa ya kama ki ko yaya?
Wai Allah kenan. Ai ita kyauta wani abu ne. A lokacin dai da na karɓi kuɗin na shiga gida gaskiya na ji ina son shi. Saboda
Wato ki ce lokacin naira ta yi tasiri.
To ai kin san gaskiya ni ban ma taɓa samarin da ya bani kuɗi haka ba. Saboda wanda nake da shi dai irin ɗan unguwan nan ne. Kuma azumi ne in ya ɗan yi ko sallah ɗan kawo maka abin da dai ba a rasa ba, zani ne dai bai fin turmi ɗaya.
Kuma wataƙila an kana azumin ko na irin maulidi raba daidai ake yi a unguwa ko?
Eh, ba wani abu ba ne kyauta na da shi dai na kuɗi ne ai bai wuce 500, ɗan 1,000 haka. To kin gani? To shi kuma wannan yana zuwa tashi ɗaya fa 20,000.
To wato kuɗin nan nasa ne ya ƙara tasiri a lokacin aikin ce biki bashi dama ba, da kika ji naira sai dama ta sami kenan.
Eh, gaskiya kuɗin ya yi tasiri.
To amma da misali da kika je gida a matsayin ki wadda baki taɓa riƙe kuɗi irin haka 20,000 ba, kin sanar da iyayenki cewa kin yi sabon saurayi gashi har ya baki naira 20,000?
Gaskiya ban faɗa ba.
Saboda me?
Saboda gaskiya ina gudun faɗa.
Amma kika karɓa?
Eh to na karɓa, gaskiya da na karɓa ɓoyewa na yi.
To.
To amma ina da wata yata da ta ga dai ina ɗan zaro ɗan dubu haka.
Kina kashewa.
Ina kashewa, sai ta mun magana cewa a ina na samu kuɗi. Daga nan kuma sai na ɗan bata labari. Sai ta ce min gaskiya to in kawo kuɗin mu raba.
Ke da ita?
Ni da ita. Saboda gaskiya aka ji a gida za a mana magana.
Inda na nuna mata cewa gaskiya ni kam ni da samari ita da cin kuɗi baran bata ba.
Wato ke da saurayi amma ita kuma tana so a yi raba daidai.
Eh, na ce mata a'a ni baran bata ba, inda na ce zan iya bata 5,000. Sai ta ce mun to shi kenan. Inda na kawo 5,000 na bata. Shi kenan dai da na bata 5,000 ni na riƙe 15 ɗin.
Sai kika ci gaba da kashewa abinki.
Na ci gaba da ɗan kashe kaya na kaɗan kaɗan haka.
To ya aka yi yanzu misali ya ƙara dawowa, dama ya gaya miki zai dawo?
Eh to gaskiya tun da ya tafi sai da ya sati 2 bai dawo ba. Ni kuma ban san inda dan same shi ba, kuma kin ga lokacin ban da waya.
To.
Kuma sannan ni ba ma nan ban shi nake da shi ba. To gaskiya dai a lokacin sati 2 bai dawo ba.
Amma lokacin da ya yi sati 2 bai dawo ba kin ɗan fara ɗan maucewa ko yaya?
Eh to gaskiya a lokacin ina son sa.
Ki ce naira ta yi tasiri a lokacin.
A'a ba wai dan kuɗin ba. Haka dai kawai na ji dai ina son shi kuma ina so in ga ya dawo. Amma kuma lokacin har sati 2 bai dawo ba. Wani rana ina cin abincin rana a gida da rana sai aka turo yaro ana sallama da ni.
To.
Da dai sai na ji tuwa dai sallama da ni da rana. Na ji dai kaman ba za ni ba. Daga baya dai na ce ma yaron ya je ina zuwa. Ina zuwa kuwa sai na ga shi ne.
Sai kuka yi tozali da Habibi. Sai hankalinki ya kwanta.
Gaskiya na yi farin cikin ganin shi sosai.
To amma da ke gan shi wani irin yanayi kika nuna masa?
Eh to kin san mata duk da dai kana son abu bara ka taɓa nunawa haka ka nuna ma mutum eh kana so sosai ba. Da na gan shi dai na yi murna kuma na yi farin cikin ganin shi, amma dai dole dan ɗan ja aji na in nuna mai dai ba wani abu ba. Tunda shi ne ma yake tambaya na ya kaman ban yi farin ciki da zuwan shi ba. Na nuna mai na yi farin ciki. Ya ce kwana 2 ban neme shi ba. Na ce to ni ai ban san inda dan same shi ba tunda ni ba waya nake da shi ba, kuma sannan ban ma dai san a ina yake ba da zan neme shi. To sai nuna min cewa a kwana 2 da bai zo ba ya ɗan yi rashin lafiya ne. Ban ga ma inda ya rame ba. Na nuna mai to ai ni gani ɗaya na mai ba zan gane ko ya rame ko bai rame ba.
Yanzu mun ji wannan ƴar takaitacciyar wato soyayya. Kin san idan muka bi zancen soyayyar nan sai lokacin ya ƙure ma ba mu ji ainihin abin da muke so mu ji ba.
Haka ne.
Ya aka yi lokacin da batun aure ya taso aka ce za a yi aure da shi?
Eh to watan mu 4 da shi aka fara maganan aure. Amma a wata 4n nan gaskiya ya kashe min kuɗi. Dan ya kashe min kuɗi ya haura sama da 300,000.
Kaddara ko ganganci.
Ki ce an sha sha'ani.
Banda iyayena, 'yan uwana, kusan gidanmu ma dai tun ba a karɓan abin sha aka zo aka shiga karɓa. Kuma sannan sai da ya gyara mana gida ma. Aka mana fentin gida, aka gyaggyara. Kowa dai in dai ya zo aka gan shi dai a gida gaskiya ana murna.
Amma kamar da me da me ya yi muku bayan fentin da waye, irin kamar kashe kuɗin da me da me ya yi muku?
Yana siyo abubuwa ya kawo gida. Sannan ita wannan yata, ita kuma ma sai da ya zo duk abin da ya kawo min yana kawo mata, ita ma duk abin da ya kawo min yana kawo mata. To don haka gaskiya ya samu karɓuwa sosai a gidanmu.
Kaddara ko ganganci.
Hatta waya ya sai min waya, ya sai ma mahaifina waya, ya sai ma mahaifiyata waya. Sannan akwai ƙani na ma da ya ɗauki nauyin karatun shi. Duk shi yake taimako.
To misali da aka zo zancen batun aure, ya batun bincike, kun tambaye shi dan wane gari ne, a wace unguwa yake, ta ina aka fara sana'arsa da waye wannan kashe kuɗin da yake, kun nemi ku san wane ne shi ko ku kawai kuɗin kuke ci?
Eh, an je an yi bincike aka ce Abuja yake zama, amma ashe asalin shi ɗan cikin gari ne.
To batun sana'arsa fa an bincika?
Da aka je dai a binciken sana'an shi dai ɗan canji ne a Lagos, kuma ma da aka yi binciken haka aka samu ɗan canji ne.
Amma lokacin da kuka bincike ba a ji wata matsalarsa ba ko wani abu?
Eh, matsala guda ɗaya shine an taɓa dai sa mai rana. Sai aka ce an yi bincike akwai matsala. To daga nan kuma gaskiya ba a yi aure da wancan ɗin ba.
Ba a yi aure da wa ba?
Wanda aka sa mishi rana da ita.
Ok, wadda aka sa mai rana da ita. Ba a yi auren ba. To amma Amma ba ku bi diddigi ba, menene matsalar da yasa an sa rana aka fasa aure?
Ba a yi auren ba. Eh to gaskiya mu gaskiya ba mu bi diddigi ba. Mu dai kawai da yake matsalan nasu ne a can, shikenan kawai mu ba a ƙara yin wani magana ba dai akai.
Kawai sai ku share. Mm. To ya aka yi wajen biki?
An yi biki, dama kuma ya gaya min cewa idan aka yi biki zai bar ni a nan, shi ba mazauni ba ne.
Mm. Mm.
Zai koma Lagos.
Mm.
To an yi biki ya kama mun gona a nan inda na zauna a Kuntau. A nan dai ya tafi ya bar ni.
Mm. Amma kamar kwana nawa ya yi tafiya baki?
Kwana 3 ya yi ya tafi saboda ya ce min akwai mutane da za su zo, to yana so ya je ya same su.
Mm. Mm. Mm.
To kwana 3 da ya yi ya tafi.
To amma da ya tashi tafiya me yasa bai tafi da ke ba a matsayin ki na amarya?
Eh to ya dai nuna min cewa kwana ɗaya zai yi ya dawo, shi ya sa.
Ya dawo. Mm. To ya batun abinci lokacin kan ya tafi ya bar miki komai da komai ko kuwa?
Gaskiya bai dai ajiye kayan abinci ba amma ya bar min 10,000. Ya ce mun kwana ɗaya zai yi zai je ya dawo.
Mm. Kuma kina ga kwana ɗaya zai mai ma za ki ci, wataƙila kina da abubuwan da za ki ci ma kafin ya dawo kenan.
Eh gaskiya.
To ya akai kwana ɗayan akai ko ya akai?
Ai Hajiya ana sallah ba a magana.
Kaddara ko ganganci.
Mm.
Wannan kwana ɗayan da ya ce to sai dai wata 5.
To ke ya akai kika bari ya wata 5?
Eh to gaskiya da dai farko dai in na buga wayan shi na samu.
Mm.
To ya ce min yi haƙuri zai ƙara kwana 2. To fa kwana 2 nan ne sai da ya kai har wata 5. To kuma ya zo wayan ma ba a samu.
To. Mm.
Na shiga ba a samu.
Waya tashi shi ba a samu?
Na shiga tashin hankali sosai.
To ya aka yi da iyayenki ko na a baka ke ta zaman ke kaɗai?
A da dai na ga zaman ya fara ɗan jan lokaci sai na je gida. Na ɗan gaya ma iyayena abin da yake faruwa.
Mm.
To har yata ta ce to bari ta zo ta taya ni zama haka. Muna zama dai da ita, da yake ita kuma tana ɗan sassai da kaya. Ita ma dai da ta ga dai abin dai yaya ne to muka yawwa to shine muka je gida inda dai abinci dai daga gida ake kawo mana.
Ba na ƙara ba. Mm.
Daga gida ake kawo mana dan mu duk tunaninmu ma ko an sace shi ko ya ɓata ne, tunda to wayan ai bayi tafiya.
To ina iyayensa su ke ba ku je gidan iyayensa ba, ki san gidan iyayensa ko mahaifiyarsa ki same ta?
Kuma eh to mun fara tunanin haka da farko aka dai ce a ɗan tsaya tukuna. To amma
A tsaya kamar na wata nawa ko kun ce na kwana nawa tsayawar?
eh to lokacin sati 3 ne inda aka ce to bari a ga dai wata ɗaya in yayi ko dai zo.
Mm.
Wata ɗaya yayi gaskiya bai zo ba. To sai mahaifina ya ce to bari ya je can gidansu.
Mm.
Dama waɗanda suka zo neman auren a 'yan kaba ne. To inda aka je 'yan kaba su ma a can dai haka dai suka ce mana ya tafi, ya dai ce musu zai dawo akwai mutanen da ya zo gani.
To amma su wa'innan iyayen iyayensa ne ko kuma dai ba iyayensa ba ne ba? A farko kin ce mana iyayensa 'yan cikin gari, kuma yanzu aka 'yan kaba ta shigo.
Eh to dama shi kan a cikin gari yake. Ɗan uwan baban shi ne dai haka dai suka ce shine 'yan kaban wanda ya zo neman auren.
Mm.
To shine dai aka dai je gurin shi. To shi ma dai gashi nan dai tunda
A'a ga ki nan dai yanzu misali lokacin da aka yanzu ba ku nemi dole sai kun san iyayensa ba, kawai dai da wa'innan 'yan uwan babansa suka zo daga 'yan kaba aka nemi aure aka sha biki da waye shikenan haka kuka haƙurar wa kanku?
eh to ai wannan wanda ya zo na 'yan kaban ya nuna mana kaman a hannun shi yake kuma shine ƙanin baban shi.
Mm. To amma me yasa bai kai ku gurin iyayensa ba, ainihin iyayen nashi?
Eh to gaskiya dai ba mu ga ainihin iyayen shi ba saboda dai mu dai an ce 'yan cikin gari ne, ga ƙanin baban shi ya zo.
Mm. To amma ba ku nemi ko a gurin bikin babu wani nasa ko 'yan uwansa da ku iya gani?
'Yan uwan shi sun zo biki mana amma babar shi tana Lagos suna tare da ita. Dama kuma mahaifin shi ya rasu. To kin ga sai wannan ƙanin baban shi kenan wanda ya zo ya nema mishi aure.
Mm. Mm. A gurin bikin biki ko wasu 'yan uwansa ko na ƙannensa ko yayyensa?
Eh na gansu to amma da yake ai ba wani sanin su nai sosai ba tunda ai neman mun bai daɗe har na yawa har aka yi auren ba.
Mm. Aka yi aure.
Sun zazzo an dai ce ga 'yan uwan shi haka dai maza da mata sun zo.
Mm. Mm. To yanzu ya aka yi dai a ƙarshe?
Wata rana muna gida sai ga sallaman wata mata ta zo.
Mm.
Da ta zo dai ta shigo dai muka gaisa lafiya lafiya, ta nuna min ai ita ƙanwar mai gidana ne.
Mm.
To da na ganta ma sai na ji daɗi. Muka gaisa sosai sai ta nuna min cewa yana nan lafiya, wani matsala ne ya shiga amma yanzu an warware.
Mm.
Inda ta zo min da buhun shinkafa ɗaya da kuɗi 50,000.
Mm. Kayan abinci dai ta kawo miki.
Kayan abinci eh da kuɗi 50,000.
Mm. Ta ce in ji mijin naki ko yaya?
Eh in ji shi amma dama matsala ne kuma in Allah ya yarda an warware ya riga ya wuce.
Mm.
Na karɓa.
Mm.
To kuma sai hankali na dai ya fara kwanciya tun da har gashi nan an zo an yi yawa ya yi aiki.
Har ya yi aike. To daga nan ya aka yi? Ya dawo ɗin ko kuma bai dawo ba?
Da kawo dai wannan abincin da matan ta kawo da kuɗin, sai da aka yi wata bai dawo ba.
Mm. To ya aka yi kuma?
Wata rana na je suna, sai da na dawo sai aka ce an zo nema na bana nan.
Mm.
To na zaci ma shi ne ya dawo.
Mm. Mm.
Bayan kwana biyu kuma haka da mangariba sai na ji sallama, aka turo aka ce ana sallama da ni. Inda na fito na duba waye sai na ga wani ne abokin mai gidana. To shi ne ya zo ya kawo min 10,000.
To shi wani abokin mai gidan kin san shi dama ko kuwa dai a rana ya ce miki abokinsa ne?
Gaskiya ban san shi ba.
Mm.
Shi ne dai ya nuna min cewa shi abokin shi ne.
Mm.
Kuma shi ya ba shi wannan saƙo ya kawo, amma ya gaya min cewa in Allah da yana hanya dai zo.
Kaddara ko ganganci.
Eh, gaskiya tafiya tayi tafiya don har mun kai wata 8.
Mm.
In ga bai dawo ba. Ana nan wata rana sai wannan mata dai da ta zo sai ta ƙara dawowa, inda ta nuna min cewa an samu wani gida za mu tashi a wannan gidan.
Mm. To.
Don haka yanzu in hahaɗa kayana mota zai zo ya kwashe min kaya.
Kin gaya iyayenki amma dai duk wannan zuwan da suke da zuwan wannan mata na farko da shi wannan namiji da ya kawo 10,000 da wannan zuwa a ce ki haɗa kaya za a tashi, kin sanar da iyayenki ko kuwa?
Eh, dama duk zuwan da aka ina gaya musu.
Mm, me suke cewa?
Saboda su ma hankalinsu ya kwanta. Eh to su duk a tunaninsu ai yana nan zai zo tun da gashi yana aiki yana kawo aiki.
Mm. Mm.
Wannan ɗin ma da ta zo ta faɗa na je na gaya musu.
To ya aka kin haɗa kaya?
Eh, da ta zo na haɗa kaya gaba ɗaya sai ga ta ta zo da mota.
Mm.
To inda ta fara ce min bari su fara kai kayan sannan sai su zo da ɗan sauran dai 'yan ƙananan abin da ya rage sai mu tattara sai mu koma can gidan kenan.
Mm. To amma ke biki je kin ga sabon gidan ba? Kawai kika ba da kaya aka tafi?
A ban je na ga sabon gidan ba.
To ya aka yi?
Tun da ta tafi dai matan nan dai ta ce za ta je ta dawo sai mu tafi mu ga mu koma can gidan.
Mm.
Wallahi tun da ta tafi dai sati 2 shiru
Me ya ja haka ne?
Bata dawo ba.
ba ta dawo ba.
Kuma dai an tafi da kayanki.
Duk an tafi da kaya. Gaskiya na kwashe kayan gaba ɗaya don har kayan lefe ma sai da na bayar.
Mm.
Gaba ɗaya dai na kwashe kaya. Kayan da yake gidan dai bai fi 'yan dai ƙanana ne wanda bai fi a riƙe a hannu ba ma.
Mm.
To sai da ta yi sati 2 matan nan ba ita ba dalili.
To ya kuka yi?
Eh to mahaifina ya koma wajen wannan ƙanin baban shi inda ya je ya same shi.
Mm.
Bayan ya je ya same shi dai shi dai ba abin da yake mishi banda ya ba shi haƙuri yake yi.
Mm.
Yana ta dai ba shi haƙuri irin yayi haƙuri dai zai zo. To bayan mahaifina ya fita daga gidan kenan, yana fita sai ga wani maƙwabcin shi ya gan shi ya ga fitowar mahaifina inda suka gaisa, da suka gaisa dai ya nuna mai cewa dai ga abin da yake tafiya.
Mm. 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 Wa ya gaya wani shi mahaifin naki ne ya gaya wa wannan maƙocin ko yaya?
Eh, mahaifina ya gaya ma maƙwabcin.
Mm.
To shine to ai dama shi ai maƙwabci yana ganin mahaifina yana zuwa gurin.
Mm. Ok, ya san cewa an yi auren kenan.
Eh, ya san an yi aure yana zuwa gurin ƙanin baban.
Mm. Mm.
To shine sai fa suka ɗan zauna, da suka zauna sai shi maƙwabcin yake gaya ma mahaifina cewa zai gaya mishi gaskiya cewa wannan mutumin gara kawai ka nema ma yarinyanka wani mijin.
Mm. To.
Don gaskiya wannan mutumi maƙaryaci ne.
Mm.
Kuma aikin da ya ce shi ɗan canji gaskiya zai gaya mishi ba ɗan canji ba ne.
Mm. To.
Dan shi ɗan gwangwan ne.
Mm.
Dan auren shi ma yanzu wajen aure na shida kenan.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
To shi mijin naki kenan.
Eh, auren shi na shida kenan.
Mm.
Ya yi a Jigawa sannan ya yi a Abuja ma ya yi aure kuma a nan Kano ma matan shi ma biyu ya aura ya saka.
Mm. To a irin haka kenan.
A irin haka.
To amma yanzu dan Allah yanzu duk binciken ku misali a ce irin wannan abin ya faru yanzu tun da ku fara bincike ba ku ji wannan magana ba ko dai da iyaye ba ku iya jin ta ba.
Wallahi duk ba mu sani ba. Mun dai da wannan ƙanin baban ya zo aka zauna aka yi magana kuma ya nuna cewa mahaifin shi ya rasu shi kenan. Ba a tsaya ma dai an yi dogon wani bincike na wani abu ba.
Mm.
Haka dai babanmu dai ya zo ya same mu ya gaya mu. Ita kuma wannan mata ma tun da ta tafi da kaya, ita ma ban ma ƙara jin ta ba, ban ma ƙara jin labarin ta ba. Shi ma abin da ya sa bai dawo ba, ashe kuɗi ya ci.
Shi mijin naki kenan?
Eh, kuɗi ya ci na ubangidan shi.
Mm.
A taƙaice dai yana rufe.
Kaddara ko ganganci.
Wato rufe shi aka yi kenan.
An riga an rufe shi. Kuma kin ga wannan rufewa da aka mishi na an rufe shi ya fi so 10. Saboda haka yake yi. Ya cuci wannan a rufe shi, ya cuci wannan a rufe shi, ya cuci wannan a rufe shi. Amma fa duk ba mu sani ba sai daga baya.
To yanzu daga baya kika yi, misali ga aure ga baya, aka yi da auren naki?
Na dai zauna tsawon shekara ɗaya da rabi kenan.
Mm.
Ana ta neman yadda za a yi. To dama aka ce shi ƙanin baban ya saba. Auren yayi haka ana tafiya kotu, sai a je kotu sai ta kashe auren a kawo ma mutum takardan shi.
To.
Kaddara ko ganganci.
Wani rana muna zaune sai ga ƙanin baban ya zo. Inda ya zo sai ya ce min to ga takarda nan. Ya kawo min takarda saki ɗaya.
Kaddara ko ganganci.
To amma yanzu misali saki ɗaya aka miki, idan da yiwuwar ya dawo yana so ku ƙara komawa ku zauna, za ki yadda a zauna ko kuwa?
Gaskiya a'a. Tunda tun farko bai nuna gaskiyan shi ba.
Mm.
Shi kuma kin ga zaman aure ai ɗan gaskiya ne ko?
Mm.
Yauwa, to tun farko bai nuna gaskiyan shi ba, gaskiya ban jin zan ƙara zama da shi.
To amma yanzu bayan kin baro gidan shi, kin ƙara wani auren ko kuma har yanzu dai ba auren ba ana kasuwa?
Gaskiya ban yi ba.
To me yasa baki ba, ko dai har yanzu dai Allah dai bai kawo wanda ya yi miki ba ne?
Eh to gaskiya yanzu dai suna zuwa sosai.
Mm.
Suna zuwa amma gaskiya hankali na bai kwanta ba, shi ya sa ban yi ba.
Shekara ki nawa rabon ki da aure?
Yanzu dai zai kai kamar shekara 8 haka.
Idan wani ya ce ya turo ya ce yana ciki, za a wannan?
Ba zan iya aure ba ne Hajiya, sai abin da Allah ya yi, wannan dai ita ce ƙaddara ta.
Kaddara ko ganganci.
Masu sauraro, kun ji mu kai tsaye tare da bazauran mu ta wannan mako, kuma kamar yadda aka sani za mu koma ga sauran abokanan aiki domin mu ba su dama magashin wannan kaddara ce ko kuma ganganci. Anan nake cewa na bar ku lafiya. Asma'u Sadiq, kaddara ko ganganci.
Wani gari, wani garin da ake kurɓa mangyaɗa zalla.
Wani gari.